Salatul ga'ibi ita ce sallar jana'iza wadda ake wanda baya nan. Al-ghaib wanda ya faku, kamar wanda ya rasu a wani gari can a wani guri mai nisa. An same ta daga hadisin al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim. Manzo sallama yake cewa yanzu nan aka kawo min labarin dan uwanku Najashi ya rasu, don haka mu fita mu masa sallah. To shine daga cikin mu'jizarsa, kamar yadda al-Imam Al-Qali ya kawo, aka ɗauko masa jana'izar Najashi ɗin daga nan Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa sallah. Shine ake ce masa salatul ghaib. Kuma akwai ɗaya daga cikin sahabbansa, Muawiyatu dan Muawiyatul Laisi, shi ma manzon Allah ya masa sallah yana gurin yaƙi. Sannan akwai Ja'faru dan Abi Talib, shi ma an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa salatul ghaib. To da yawa da wannan malamai suka gina hukuncin idan wani da kake wato sa ran ya kamata ka halarci sallarsa, sai ya zama kuma Allah bai kaddara ka samu ka halarci sallar tasa ba, to idan ya rasu a yi masa sallah, za ka iya masa sallah, ba komai, ƙofa abu da take. Wasu malamai suka ce a sai in ana zaton wanda ya rasu ba a yi masa sallah ba, to sannan sai ku yi masa salatul ga'ibi. Amma abin da ya fi rinjaye shine ko da an yi masa sallah din, to dan ƙari a cikin neman masa rahma da kuma neman falala daga Allah subhanahu wa ta'ala, to shikenan ya halatta a yi masa. Idan wani mu'ayyan ya rasu wanda ya kamata a yi masa sallah, to sai a yi masa. Duk da mu a nan al-Imam Malik fa ya karanta wannan sallah ta salatul ghaib, bai ganta ba, bai aiki da wannan ba. To amma ana ganin kamar wani dalili ne yasa, kamar azumin Shawwal, ai sittu Shawwal kaga Malik ya karanta shi saboda wasu garuruwan sun fara haɗe shi da Ramadan, sun fara haɗe shi da Ramadan. Ibn Arabi ya kawo irin kwalliyar da ake wa masallaci, to ba a cire ta sai 8 ga watan Shawwal, ai 7. Wai ma'ana sun gama azumin Ramadan kwana 30, a ran sallah ba za su yi azumi ba, washe garin sallah duk gari sai a tashi daga azumi. Ana neman ma mai da sittu Shawwal din ya zama wajibi. To Imam Malik yana kallon wa'annan abubuwan, to sai ya duba kuma irin ayyukan da mutanen Madina suke, to sai ya rauna wata magana. To da yawa kuwa daga cikin malamai sun yi aiki da wannan din, ita salatul ghaib ana yin ta har a malikiyan ma an samu wasu malaman da suka yi bayani akan ta, mai Jawahir Iklil ya kawo. Saboda haka malamai suna yi, wanda ya rasu daga nan kawai sai a kalli gabas, ko irin yaƙin nan da ake yi na Palestine, ko irin wanda aka yi a baya, ko wani haɗari ne ya faru, Allah ya kiyaye, ko wani abu mai kama da wannan, irin wannan sai labari ya zo, to shikenan sai a yi wa mutum salatul ghaibi. Liman ya kalli alƙibla a shiga ya kabbara Allahu akbar, irin yadda ake wannan sallar da muka faɗa ta jana'iza, to ita ma haka ake yin ta, kabbara huɗu. Ta ɗaya a yi wa Allah kirari, ta biyu a yi wa Annabi salati da addu'a ga muminai, ta uku a yi wa mamaci addu'a, in an yi ta huɗu kuma sai a yi sallama. Amma ya zama al'ada, an ce akwai wasu masallatai sun mai da ta al'ada, wai duk sanda suka yi sallah kawai sai a ce salatul ghaib. A wannan sai kusan zama a yi biɗa, ba samu ba annabi yana yin haka sallallahu alaihi wasallam, sai inda dalili. Gashi kamar yadda aka lissafa, shi Najashi, kamar Muawiyatu dan Muawiyatul Laisi, kamar kuma shi Ja'faru ibn Abi Talib, duka an samu wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu. Kuma bata zama al'ada an ce kullum kullum sai a ringa yin ta ba, sai wani abu muayyan in ya faru, wani dalili, to za a iya yi hakan ya faru. Kamar mu a nan Najeriya, lokacin da Sheikh Ahmad Yasin ya rasu, wani babban malami na Palestine da aka jefa masa irin wannan bom na yaƙe-yaƙen da suka yi a lokacin, to an yi masa sallah da ire-iren su da yawa wanda ana yi din. To shine saboda musulunci ya tanaji komai a irin yadda yake, ba wani abu ba ko da zai zo wanda musulunci ba shi da tanadin sa bai shirya masa ba. Eh, kamar misali ne yanzu ayi abin da yasa aka ajiye ta, Allah ya kiyaye, da wani abu zai samu wani yana nesa, kamar gobara ta cinye ko namun daji su tafi da wani, ko wani abu mai kama da wannan, yana wani guri da ba za a iya ƙarasawa gurin a yi mai sallah ba. To kaga daga inda ake sai a sallace shi, shikenan shi ma ya samu wannan fallar, ya samu wannan alkhairi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.